Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abin da ciwo, kashi na 59 na marubuciya Rahama Kabir. To amaryarmu, mun zo gidanki, sai ki fito mu shiga ciki. Ƙirjin Najuwa dai bugawa yake yi domin tunani ne ya cika mata zuciya, don hayaniyar mutanen layi ma ya shaida mata ghetto area aka kata. Da motoci suna dira, maƙota yara da manya suka firfito suna kallon motocin 'yan ɗaukan amarya. 'Yan uwan baba suka fito, ɗayar ta kama hannun Najuwa ta fito, sai suka wuce zuwa gidan Hajiya suna take musu baya. Sun zo daidai ƙofar gidan Gwaggo, 'yar baban Najuwa ta ce, "Hankali dai, kar ki faɗa kwata, don ga ta nan sai mun tsallaka kafin mu shiga gidanki. Buɗe ido ki ga hanya, kar amarya ta yi wanka da kwata ta kafa tarihi." Nan ƙirjin Najuwa ya buga, tunani ta shiga yi ko ƙila gidan kakanninsa aka fara kawo ta kafin a kai ta gidanta. Don dama duk kuɗin mai kuɗi yana da 'yan uwa talakawa da 'yan ƙauye. Wannan lissafin da ta ya sa ta ɗan sama wa kanta natsuwa kaɗan, duk da wani ɓangare yana gaya mata. Ɗazun nan fa ta ji matar da ta tuƙo su ta ce an zo gidanta. Haka ta ruɗe kanta da tunani daban-daban har suka shiga cikin gidan, ta rasa wanne ne matsaya a zuciyarta don a rikice take. Har aka shigar da ita ɗakin ta wanda yake cike da ƙamshin fentin da aka yi, waɗanda suka riga shiga ciki sai guda suke yi, ga ɗakin ya cika da mutane saboda kujerunta sun cike ɗakin, babu fili sosai. Dole sai dai wasu su shiga su fito, wasu ma su samu damar shiga. Najuwa sai da suka dangana ta da gadonta kafin suka aje ta ta zauna a gefe, su kuma suka shiga ganin ɗaki. Gwaggo tana cewa, "Gidan kam tabarakallah, sai dai ba kamar wancan na farko ba. Najuwa, Allah ya sa nan ɗin gidan zamanki ne, ya sa nan ɗin arzikinki yake." Na mata suka amsa da amin. Samiya kam tun sanda aka shiga da Najuwa ta fito ta tsaya a ƙofar ɗaki tana jiran Umma ta fito su wuce. Umma kuma tana ciki tana cewa a fito da Najuwa a kai ta ɗakin maman mijinta, sannan a haɗa ta da kishiyarta, duk suna a cikin gidan yanzu ‘yar uwan ango ke faɗa. A wannan lokacin ne Najuwa ta yaye mayafinta ta miƙe kamar wacce aka tsikara, tana ɗaga kai sama tare da juyawa tana ƙarewa ɗakin kallo. Gwaggo ta ce, "Ke me haka? Ki bari in mun tafi sai ki ƙarewa ɗakin kallo yadda kike so. Mayar da mayafi mu je gurin maman mijinki." Gwaggo, gaskiya bana tunanin nan ne gidan da Mujahid zai aje ni, ko dai an yi musayar ɗaukar amarya ne ba mu sani ba. Ƙila nan za a kawo wata ba ni ba. Dala rufe mana baki, ki saka gyale ki zo mu je, sai ki adana maganar ki, in angon ya zo ki tambaye shi. Najuwa kan wannan lokacin ji ta yi kamar ana zare mata laka a jikinta, don gaba ɗaya ji ta yi ba ta da ƙarfi. Gwaggo ta ja gyalen da ta yafa mata ta kama hannunta tamkar gunki ta ja ta, ita kuma tana binta kamar raƙumi da akala. Ganin komai take yi kamar a mafarki, har yanzu zuciyarta ta kasa gane zahirin da idanunta suke gane mata. Haka suka isa ɗakin mama da ita suka zauna a kan tabarmar da aka shimfiɗa a falo. Ɗaki kam sai tashin daddawa da kayan miya da mama ke sayarwa take. Nan suka gaggaisa, Umma ta ce, "To mama, ga amana ya mun kawo muku. Fatan za ku riƙe mana ita da kyau, in ta yi kuskure a riƙa tsawatar mata ana nusar da ita." Insha Allah mun karɓi wannan amanar, Allah ya kaɗe fitina, ya haɗa kanta da abokiyar zamanta. ‘Yata, in kin ga an yi miki ba daidai ba ki riƙa faɗa domin a gyara. Rayuwar duniya zo mu zauna ne zo mu saɓa. Ga kishiyar ki nan Safara'u, tsawon shekara 7 kenan ina tare da ita. Babu wata matsala, tana yi mini biyayya da mijinta daidai gwargwado. Sannan ki yi ƙoƙari ki riƙe 'ya'yanta tamkar naki. Ga su nan Baba da kuma Jamila. Allah ya kau da shaiɗan a cikin zamanmu. Da matan da ke ɗakin suka amsa da amin. Safara'u ta yashe baki tana cewa, "Sannu da zuwa amaryarmu ƙanwata, fatan kin zo lafiya da kuma shirin ayyukan gidan nan da samun lada. Ni wallahi ina ta murna da zuwanki saboda ni ma zan huta da wasu ayyuka. Allah ya ba mu haƙurin zama."
Ta faɗa wanda mama ce da ke gefenta ta riƙa zunkuɗarta akan ta yi shiru. Ta san ba hankali ne da ita ba. Ta riƙe sakin magana tamkar saukar injin markaɗe. Matan da ke ciki suka ce amin summa amin, suna cike da mamakin maganarta. Kowa dai da yadda ya zai fahimci maganar. Najuwa kam zufa ne ya rufe ta duk da ta jiƙa kayan jikinta. Tana jin wani hajijiya a kanta tamkar saukar aradu. Har yanzu gani take yi ba ta farka daga mummunan mafarkin da take yi ba. Fatanta ta buɗe ido ta ganta a gadon Inna. Haka suka ba su abubuwan da ake bawa uwar ango kamar yadda al'ada ta tanadar, suka miƙe tare da yi wa mama sallama, suka mayar da amarya ɗakin ta. Umma tana cewa, "Najuwa, mu za mu tafi, a yi haƙuri da rayuwa. Kin ga dai ba ke kaɗai ba ce a gunsa. Ki kama kanki don na kula wannan uwar gidan taki ba ta da saiti. Ki nuna tarbiyya da iliminki a cikin zamanku. Ki kama mahaifiyarsa tamkar naki, sai ki ga komai yana zuwa miki cikin sauƙi." Umma tana kaiwa nan a maganar ta sai ta juya ta yi wa matan da ke ɗakin sallama ta fito, sauran ma suka fara fita, sai ya rage mata mata kaɗan ne a ɗakin. Ko da suka fito suka tadda babu motoci don kawo su kawai suka yi, wacce ta koma kowacce ta koma da kanta. Umma dai da Samiya tuni suka shige mota tare da matan da suka zo suka wuce. Hajiya ma tun ɗazu suka wuce don amarya tana shiga ɗakinta suka fito, ko ɗakin mama ba su je ba saboda hayaniyar ta yi musu yawa. Matan da suka fito da niyyar a mayar da su haka suka koma cikin gida zuwa ɗakin amarya suna masifar motoci sun gudu. Wasu suka fara faɗar ko sisi ba su riƙo ba, duk sun zata za a dawo da su tunda an ce mai kuɗi ne. Dama dai abin da ƙarya ce, nan magana sai ta zama abin gulma. Haka suka haɗu su duka suka fito a kan su taka a ƙafa, in kuma sun samu motar bus a bakin titi sai su hau, in sun isa gida baba ko inna sa biya. Ƙarshe hatta ƙawayen da suka yi wa Najuwa ƙawance ba su zauna ba, sun bi ayari aka bar Najuwa ita kaɗai a ɗaki. Sai a falo da 'yan uwan ango suka samu damar shigowa bayan tafiyar 'yan uwanta. A wannan lokacin zazzaɓi ne mai zafi ya rufe Najuwa don har wani nauyi kanta ya mata saboda sara mata da yake yi. Har zuwa lokacin ta kasa gaskata tsakanin mafarki take yi ko zahiri ne. Haka ta kwanta daga gefe tana fitar da numfashi mai zafi, sannan bugun da zuciyarta ke yi ya sa sam jikinta ba ƙarfi ya ƙara narkewa. Da ƙyar ta iya jawo jakarta da ke gefe ta ciro wayarta ta cire taki ta shiga wajen kira ta danna Mujahid kira. Mujahid kam tun da yana can saman layin su tare da wasu abokansa suna hira, wanda rabi cikin zulumi yake da fargabar yadda Najuwa za ta ɗauki lamarinsa. Shi ma bai san ya yi wauta ba sai yanzu da ƙarya ta ƙare masa. Ruwa ya ƙare wa ɗan kada sai ya koma tunkushi. Addu'a kawai yake yi Allah ya sa ya shawo kanta ta haƙura duk da ɗan fahimtar ta da ya yi Najuwa tana son rayuwar hutu da jin daɗi. Kullum lissafin ta gidan da za ta zauna da irin rayuwar da za su gudanar. Yana cikin wannan fargabar ne ya ji kira ya shigo wayarsa. Sai ya duba ya ga ita ce, nan take ji zuciyarsa ta tsinke, yana neman rasa natsuwarsa har ta kusa tsinkewa. Kan ya ɗaga tare da kara wayar a kunne miƙe ya bar inda abokanansa suke hira ya maƙale jikin wani gida yana sauraron ta ba tare da ya ce komai ba. Najuwa cikin dakiya ta ce masa, "Mujahid, ya na ga haka? Ina ji kamar mafarki nake yi, an kawo ni wani gida ba wanda ka ce mini ba. Wai da mamanka zan zauna har da kishiya? Dan Allah idan bacci nake ka farkar da ni. Dan lissafi na ya kubce, na gaza gane tsananin mafarki da zahiri." Najuwa masoyiyata, gidanki ne nan a zahiri ba mafarki ba. Ki bari an jima na shigo zan yi miki bayanin komai. Najuwa da ke kwance sai ta ji wani ƙarfi ya taso mata, ta tashi zaune ta kuma ware idonta tana waigen ɗakin da kyau, sai ta miƙe ta shiga kallon ko'ina har zuwa ƙofar da ta gani wanda ɗazun ta ji ana cewa bayi ne. Ta je ta buɗe ƙofar ta leƙa ta da ta zauna tana cewa, Kana nufin da abin da na gani gaske ne ba mafarki ba? Kana nufin zahiri nake gani? Kana nufin nan ne gidan da zan zauna da mamanka da kishiya? Ashe ma kana da mata baka faɗa mini ba. Kana nufin duk zantukanka ƙarya ce ba gaskiya ba. Mujahid, kai wane ne? Waye ya aiko ka gare ni domin ka ƙuntata mini ka tozarta ni a idon maƙiyana? Shikenan, yau maƙiyana sun ga ƙasƙantaccen gidan da zan zauna. Bayan na gama yin bayanin gida ne babba ne, flat ne da kayan more rayuwa. Can ta mulmulo wani lafiyayyen ashar ta ce wallahi da sake. Da ƙarfi sai ta kashe wayarta ta mayar da ka ta aje mayafi ta fito falo wanda 'yan uwan ango sun yi shiru suna sauraron maganar da take yi. Fitowar ta ya sa suka bi ta da kallo, ita ma tana bin su da kallo tare da ƙanƙance idonta. Ta kama kugu ta soma kallon falon, ga kujeru fa sun cike ɗakin dan dama ba kalar irin ɗakin ba ne shi yasa suka cike guri. Sai ta wuce kicin, shi ma kallo ta yi masa na shaf-shaf don yana da ɗan girma amma ba sosai ba, kuma ya ɗauki kaya domin har da kicin cabinet aka yi mata mai kyau. Sai ta juyo ta rungume hannayenta a ƙirji tana duban matan da ke ciki. Ku fice mini da gani tun kafin in muku ƙaramin hauka. Kun zo kun jabe mini a kujera kuna ta murmusa sai ka ce daga gidan ubanku aka kawo. Haba amarya, me yayi zafi daga cin arziki? Dama mun zauna ne mu rage miki kewa kar a bar ki ke kaɗai. Dalla ya Jummai ki fito mu tafi, kin tsaya yi mata bayani. Baki ga 'yan rainin hankali ba ce mara mutunci? Cewar wata figigiya da ta fice tana surutai. Wacce aka kira da Jummai ta bi bayan su suka fita. Najuwa ta koma ta zauna a gefen gado ta dafe kanta da hannu bibbiyu ta jijjiga shi saboda nauyin da ya yi mata. Ga ƙirjinta da ta ji kamar an tokare da abu mai nauyi, ta kasa gaskata abin da idanunta suke gani. Jin zuciyarta take kamar za ta fice don raɗaɗi da zafin da yake yi mata. Sai ta buɗe baki iya ƙarfinta ta saki wani irin ihu sai ka ce mai tashin aljanu. Gani take hakan shine kaɗai zai sama mata sauƙin yanayin da take ciki, sai ta kuma ƙara sakin wani ihun ta fashe da gigitaccen kuka babu hawaye. Haka ta miƙe ta zare ɗankwalin kanta ta barbaza gashin kanta tana kai komo, jikinta rawa yake yi ga wani gumi da take ji ya rufe ta. Wannan ihun da ta yi sa 'yan uwan ango ruɗewa da tunanin ko mahaukaciya Mujahid ya auro. Nan take ƙanwarsa Jummai ta kira shi a waya. Yana daga ta sanar da shi ya zo amaryarsa ba lafiya. Cikin tashin hankali ya nufo gidan don dama ya sallami abokansa ya ce baya buƙatar rakiyarsu saboda bai san wani tarba za su samu daga gurin Najuwa ba. Yana shiga gidan ya tadda su sun yi cirko-cirko a tsakar gida, ya tambaye su tana ina. Mama ta ce tana ɗakinta. Yarinya sai tsala ihu take kamar hauka sabon kamu. Mujahid bai tsaya jin maganar mama ba ya wuce ciki tare da ya shiga uwar ɗaka, yanda ya ganta shi ma ya ji tsoro. Najuwa kuwa tana ganin shi ta tsayar da kallonta gare shi, sai sannan ne ta ji hawaye ya soma kwaranya daga idonta. Yana sauka a kuncinta ta nuna shi da yatsa. Mujahid, kai waye? Waye turo ka ka zo ka yaudare ni da zantukanka na ƙarya? Nan ka kawo ni nan ba haka muka yi da kai ba. Me yasa ka zamo wanda zai rushe mani duk wani farin cikin rayuwata? To wallahi ba zan zauna da kai ba, ka sake ni kawai domin ni ba a yi ni don zama a irin wannan gidan ba. Ni ba matar da za ta zauna da kishiya ba ce. Allah ya isa tsakanina da kai, ka cuce ni ka rusa mani rayuwa, a karo na biyu zan ƙara zama bazawara. Sai ta tsuguna tana rushewa da kuka, Mujahid ya rusuna don ya kama ta ya bata haƙuri. Najuwa da ta ɗago kai iya ƙarfinta ta wanka masa wani lafiyayyen mari ta ce kar ka kuskura ka taɓa ni. Mujahid ya dafe kuncinsa yana kallon ta don sosai ya tsorata da ita. Bai taɓa zata zai fuskanci irin wannan ƙalubalen ba. Yana ganin ai soyayyarsa ta yi nisa a zuciyarta ko don saboda nasarar da ya yi a kan haka. Za ta haƙura ta zauna da shi. Sai kuma ya gane maganganunsa na ƙarya su ne take so ba shi ba. Ya miƙe ya tsaya ya ma kasa magana banda kallonta da yake yi. Najuwa ta miƙe ta raɓe shi ta wuce zuwa falo. Mujahid ya bi bayanta. Kicin ya ga ta shiga, ba jimawa ta fito riƙe da wuƙa a hannunta. Mujahid da mugun sauri ya yi baya yana cewa Najuwa, me haka? Me za ki yi da wuƙa? Kashe ka zan yi muddin ka taɓa ni. Kuma muddin ka ce ba za ka sake ni ba, don ba zan taɓa zama da kai ba. A Najuwa, don Allah ki mayar da wuƙar nan. Mujahid, ka sake ni tun kafin na illata ka, wallahi ba zan zauna da kai ba. Shikenan, ki aje wuƙar mu yi magana. Ya faɗa a kiɗime yadda ya ga ta nufo shi gadan-gadan don babu alamar wasa a maganar ta. Mujahid ya tsalle ya haye kujera ya shiga ƙwalawa mamansa kira. Mama, ki zo, Najuwa za ta kashe ni. Wayyo Allah mama, ku yi sauri. Bai rufe baki ba mama ta shigo ɗakin ganin wuƙa ƙiri-ƙiri za a kashe mata ɗa, sai ta saki salati tana cewa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mujahid, ka auro mahaukaciya, zo ka fita ta nan kafin ta yi maka illa. Mama ta nuna masa hanyar da zai bi, Najuwa ta isa gurin ta tare. Mama ta yi baya tana salati, Mujahid aka yi ta maza ya diro ƙasa ya tsaya, Najuwa tana kai masa wuƙa yana gocewa. A haka ya samu damar cafke hannunta ya kama gam ya ƙwace wuƙar. Kana ya juya ya fice da gudu da wuƙar a hannunsa. Dama tuni mama ta fita tana ba da saƙon a fita a kira maza su kawo musu ɗauki. Sai ga Mujahid ya fito a lokacin Najuwa ta durƙushe a ƙasa ta saki marayan kuka wanda yake tattare da tsantsar baƙin ciki. Sai da ta mai sarta kafin ta miƙe ta koma uwar ɗaka ta yafa gyalenta ta ɗauki ƙaramar jakarta. Kana ta ɗauki ɗankwali ta riƙe a hannu ta saka takalminta sai ta fita ta tadda su a tsakar gida suna mayar da magana. Suna ganin ta duk suka yi shiru, ta tsaya tana cewa, idan baka aiko mini da takardar sakina ba to ka saurari sammaci daga kotu. Tana gama faɗar haka ta juya ta fice daga gidan. Mujahid kuwa ya yi yunƙurin bin bayan ta, mama ta dakatar da shi. Ka san Allah ba za ka bi ta ba, kar ta tafi, gwara ma ka sake ta don kar ta kashe mana kai a banza saboda wannan daga gani mahaukaciya ce. Mama, wallahi da hankalinta kuma duk laifina ne da na yi mata ƙarya, amma insha Allah komai zai yi daidai don ina ƙaunar matata, ba zan iya sakinta ba wallahi. A waƙa ka ce ko? To idan ta yi ajalinka shi kenan, Allah ya ji kanka. Tana gama faɗar haka ta wuce ɗaki cike da takaici, haka sauran suka dinga mayar da magana. Mujahid koma ɗakin yayi ya zauna ya rungume hannunsa yana tunanin abin yi. Najuwa kuwa tana fita ta samu mashin ya ɗauke ta a kan 500 ta hau ta nufi gida. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.